Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji ku sai ta tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zana zana, dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura, a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Kuka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin, shirin da yake zuwa kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zauri a wannan makaranta wadda muke ta tiritiri tare da masu sauraro yadda suke turo da saƙonni suke kuma shigowa cikin shirin domin ba da gudunmawa. A kullum muna ƙara godiya a gare ku da fatan alkhairi dukkanin mu gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abin ki, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya ne ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu jagorori na gari. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. To, Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To, kamar yadda aka sani dai yau sai an ɗan yi min afuwa, yau ma ina ɗan fama da mara, da dai ba mara nake ba, ko tashi na tsinci kaina saboda sanyi na ji muryata ta dashe. To Allah mun gode maka. Har yanzu muna tattaunawa ne akan batu mafi ɗaukar hankali. Muna batu akan abin da ya shafi ‘ya'ya waɗanda ake azabtarwa, waɗanda ake gallaza musu, waɗanda suka tsinci kansu a gidajen da ko dai nasu ko kuma na riƙo. Nasin shine ko mahaifiyar yaron bata gidan, yanayi da ƙaddara ya sa an rabu, an bar wa ita kanta wadda take gidan, sai ta ci gaba da azabtar da shi tana gallaza mishi. Wani abin takaicin kuma yayanka ne ko kannanka ko kanwarki ko yayki za ta taso ba ta haihuwa ko wani abin, ta nemi a bata ɗan ta riƙe, amma sai kai mamakin yadda za ta wahal da shi ta azabtar da rayuwarsa. Wanda muka yi maganar irin azabtarwar da ake tun daga ranar da muka fara shirin har wannan rana, kuma kowa shiri ne wanda ya taɓa zuciyarsa, wanda idan kai ba a yi maka ba akwai wanda aka yi wa. Mutane da yawa sun shishigo, sun yi kuka, sun yi abubuwa. Akwai kwamarar da ya bada gudunmawa akan abin da ya shafi shirin, wanda kuma a ƙarƙashin bada gudunmawar da ya muka yi ƙoƙari muka gayyato malamai mata domin su ja hankali akan mafi yawancin wasu matan, tunda wasu matan daga ciki su ne suke yin irin wannan halin da ba shi da kyau. Muka gayyato matan suka shigo domin abin dalilin yin hakan mu gayyato mata shine wala Allah dama idan abu ya faru, idan na matasa ne ka kira matashi ya tattauna, ya gaya wa abokanansa matasa abubuwan da suke faruwa, saboda sai sun fi ji da muryarsa. Bayan da za a yi matsala tana faruwa ta matasa ka je ka ɗauko dattijo. Eh, za ka iya ɗauko dattijo domin ya ba su shawara, amma ba za ka iya ɗauko dattijo misali don kana son ya ja ra'ayinsu, sai dai ka ɗauko daidai da su matashi domin ya ba da gudunmawa ya ja ra'ayinsu. To haka muka yi, muka gayyato mata 'yan uwanmu, muka haɗu suka tattauna kuma suka ba da gudunmawa akan cewa ɗa na kowa ne, duk da kalmar gata ana ɗa na kowa, amma kuma ya kasa zama a zahirance akan wasu matan. Wannan abubuwan muka tattauna a tare da abokin tiritiri da ka tsaya kana ta ji da kana jin bayanai da nake yi ina shimfiɗa.
Ai shimfiɗa ce na ji gwanin ban sha'awa.
To ka gani, to waɗannan abubuwan kamar yadda aka sani su ne abubuwan da muka tattauna kuma muka ja hankali a kansu. Wanda kamar akwai wani bayani da aka yi Hamisu, wanda ya ɗan ja hankali na ga matan nan, suka ce wani lokacin ma abin takaici, ita wadda take gallaza wa yaron sun zauna da mahaifiyarsa, kaddara ta sa ta bar gidan ko kuma mutuwa ta sa ta rasu, sun zauna, amma wannan tsoron Allah ba zai sa ta ji tsoron Allah ba ta zauna da yaron lafiya, sai ta gallaza masa.
Maimakon ta riƙe amana.
Eh, har gara ma duk ba gara dai a zalunci wanda daman ba su zauna da yaron ba. Irin auro ta aka yi daga baya. Wani lokacin zaka ga an auro budurwa bata taba haihuwa ba, daman bata san darajar dan ba.
Ballanta ta ce akan yara.
Baranta ta wuce Akan yaron.
Gaskiya ne.
Wani lokacin kuma akwai wanda aka faɗa kishi ne. Dan akwai matar da mijinta yake gaya mai yace wallahi tallahi ko yar yadda yake aika ya ce gashi ɗauko min kaza, ko ina yanzu misali kana da ƴa a gida, dan ka sa ta aiki laifi ne? Baba ta tana nan ka sa ta aiki, wannan abu ne ma Allah. To uwa wallahi in ta rinka azabtar da yarinya abin zai baka mamaki. Sannan jiya na samu wata mun waya cewa ita wadda ake azabtarwa ma babar ta ce take azabtar da ita.
Kin ji ko?
Kaga kenan azabtarwa wani abu ne na wasu mutane da Allah ya ware su, wance suka ware kansu, suka dora kansu wani abu na rayuwa da suke azabtar da 'ya'yan mutane. Kaga kenan ba zancen ma a cewa matar uba ce, wannan mahaifiyarta ce. Ba zancen cewa wannan sun zauna da mahaifiyarta ko ba su zauna ba, kawai durowa ta iya azabtar da ita. Wannan kuma wanda suka zauna su ma su iya azabtar da yara, wanda mun faɗi nau'i nau'i na azabtarwa da ake wasu su ce ga suna.
Kuma da an faɗi makomarsu a shirin da aka yi gabata.
To wannan hakan ya sa maka yawwa malamai da suka shigo.
Comrade da waɗannan Kuma na san yau ma akwai akwai babban kamu da muka yi.
A yau ma akwai zazzaga saboda Dakta ya samu dama ya shigo wannan shiri mai albarka, Malam Dr. Nazir Datti ya Saidi, a baban makakanmu yayanmu, kuma dai duka dai komai har farin cikin namu ba. Duka gashi ya shigo a cikin wannan shiri domin shi ma ya yi duba. Ina son ya ja hankali akan kamar yadda kwamar ya yi magana, ya dawo da hankalin iyayen maza, iyaye maza su rinka kula da irin tarbiyyar da matan suke ba 'ya'yan.
Da kuma irin yadda suke azabtar da 'ya'ya. A ce wai a matsayinka na namiji mai gida, a ce wai baka san ya ake azabtar da 'ya'yanka ba, wai baka san komai ba. Ai wallahi in dai kana da sa ido, ko tsakar dare kake fita ka dawo tsakar dare, dole in ka kalle su zaka san suna cikin nishaɗi ko farin ciki ko azabtarwa, dole zaka gane wani abin daga ciki. Malam, barka da shigowa.
Manya-manyan masu sauraron wannan shiri mai albarka kuma babban makaranta, ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda jawabi ya gabata, dukkanin wanda suka shigo suka ba da wannan gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ita kanta jagorar shirin muna mata addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata taimako, saboda zaƙulo irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma, waɗanda kallonsu yake da amfani, gyaransu yake da amfani, faɗakarwa a cikinsu ya fi komai mahimmanci, domin mu zama al'umma ta gari wacce manzo Allah sallallahu alaihi zai ci gaba da alfahari da mu duniya da lahira. Lallai wannan bayani da aka yi na azabtarwa bayani ne wanda yake mai tada hankali, wanda kuma alhamdulillah an yi bayanin azabtarwa iri-iri ta kowane ɓangare. Babban abin da nake so in fara jan hankalinmu da shi da kisa guda ɗaya, mu dubi abin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: la tazlimuna wa la tuzlamun. Kada ku yi zalunci kuma kuma kada a zalunce ku. Allah subhanahu wata'ala baya son zalunci. Dukkanin waɗannan nau'ika na azabtarwa da aka faɗa suna ƙarƙashin doron zalunci ne. Domin abin da Allah ya baka dama, ya kuma taimake ka, ya kuma kawo wani abu amana a hannunka, ya kamata a ce ka kula da shi. Rashin kula da shi, to lallai baka kyautata ko kuma gode wa Allah irin ni'imar da Allah ya maka ba, domin kai ma za ka iya samun kanka a cikin wannan hali da wannan yanayi. Kaɗan daga cikin ɗori akan wannan, ga wata kissa da zan bayar wacce kowa ya sa kunnensa ya ji. Wata rana akwai wani bawan Allah wanda yake da iyalansa da ‘yan uwansa da kowa da matarsa, suka kama tafiya za su je Katsina su yi gaisuwa, can ne dangin ita matar da ya aura. Akan hanya, cikin ikon Allah sai Allah ya kawo haɗari, sai suka rasu. A nan take wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara karɓa shi ne shi mai gida. Kuma suna tare da iyalinsa da 'ya'yansa ne, da mace da namiji da kuma ita matar. Bayan kwana biyu, kun ga a tsari na musulunci, tunda baba ne ya fara rasuwa, waɗannan yara tunda da akwai namiji da mace sun kora gado na dukkanin yan uwa. Inda akwai yan uwa masu murna ma an yi rasuwar za su kwasa, to shikenan babu maganar gado.
Babu gaskiya.
Wayannan sun zama Ƙwarai kuwa, gado ya zama na baba ya rasu, ya zama na 'ya'ya da uwarsu, tunda ita uwar bata rasu a take ba.
gadon uwan ne.
Abin da ya faru, bayan kwana biyu tana asibiti tana jiya, ita ma sai Allah ya karɓe ta. Saboda haka still dai wannan yaro, tunda iyayensa sun rasu, shi miji da babarsa da babansa duka sun rasu. To amma cikin ikon Allah, bayan wannan mata ita ma ta rasu, ta sake barin saura ita 'yar ta mace da kuma ɗan na namiji. Ita ma 'yar wana kanwarsa kenan, cikin ikon Allah ita ma ba a yi kwana 3 ba bayan rasuwar baba tasa, ita ma sai Allah ya karɓe ta. Saboda haka sai ya zamanto gado ko kuma zama na yara, yara sun zamanto gado ya zama kusan shi wannan yaro ya karɓi kusan ragamar komai a hannunsa. Tunda aka bibi matakan matakan za a ga da Allah shi ya raya shi, kusan alhamdulillah abubuwa kamar sun tabbata tunda duk iyaye babu. To cikin ikon Allah, kamar da muka sani bisa tarbiyya, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taso waɗanda yana cikin mahaifiyarsa, mahaifinsa Allah ya karɓe shi. Sannan bayan wato ainihin an haife shi shekara 6, mahaifiyarsa ita ma ta rasu. Allah cikin ikonsa ya taso a wajen ƴan uwan mahaifinsa. Kuma abin sha'awa shine wannan yana nuna mana tarbiyya. Duk wanda ya taso ba shi da kowa, wanda Allah ya ka karɓe su, zai rayu ne a tarbiyyarsa bisa shari'a ɓangaren iyayensa maza kenan. Saboda haka wannan yaro da ya samu kansa sai ya tashi, tunda shi baban nasa da ya rasu yana da ƙani, saboda haka kuma ba mahaifin nasa yana da gida.
Saboda haka wannan yaro da ya taso yana ƙarami, tafiya ta tafiya, dangin mahaifiyarsa suna Katsina. Saboda haka kuma ba su da yawa, su ma ba kuma zuwa suke ba. Saboda haka yaro ya tashi ya rayu a nan a wajen a wato ainihin shi wannan kani na baba nasa. Kuma abin sha'awa shine a gidan shi baban nasa, wannan kanin baban nasa Allah ya kawo masa aure, ya aure ya zauna a nan, sai zamanto wannan yaro ya jawo shi ya zauna, ya ɗauko shi ya zauna a gurinsa. Ana nan tafiya, azabtarwa kamar yadda aka yi ta faɗa tana nan nau'i iri-iri, wanda a wajen shi wannan mata tasa da shi wannan kanin mahaifi nasa, me muke zato? Alkhairi da kyakkyawan fata. Amma sai ya mai da wannan yaro ya zamanto shine mai musu wanki, shine mai musu guga, shine mai musu shara, ya zama ɗan gyaran gida. Har yaro ya tasa, har suka haihu, har nasu yaran suka taso, har suka fara kai yaran su makaranta. Wannan yaro ba su kai shi makaranta ba, shine yake ta bauta, ake ta masa azaba, abincin ma da za a bashi ba za a bashi wadatacce ba, tare da cewa wannan gida da suke ciki gidan mahaifinsa ne, amma shi yaron bai sani ba. Kuma dukkanin waɗanda za su yi bayani na kamar ita baba, shi baban yaro, baban kakansa kenan ko kakarsa da sauran yan uwa duk sun rasu. Saboda haka wannan namiji guda ɗaya da ya rage sai ya yi niyyar ba ma banda ma azabtarwar cewa ya yi zalunci ya cinye wannan gida, sai ya yi shiru. Yaro aka ci gaba da tafiya, yaro har dai girma ya kai girma. Su makwabta abin da duk suke zata cewa wannan yaro almajiri ne, ashe yaro a gidan ma da yake ciki, inda ya zama dan wanki da guga, dan shara, dan wanke ban ɗaki, dan aike, gidan babansa ne, gida gidansa ne yaro, ba ma gidan wani ba. Amma cikin ikon Allah, maimakon shi wannan bawan Allah kanin mahaifi ya kyautata rayuwar yaro, ya kai yaro makaranta, sai ya ki. Ana nan tafiya tafiya ta tafi, wata rana can bayan yaro ya girma ya kusan isa aure, daga cikin irin dangin wato ainihin mahaifiyarsa da suke can Katsina sai suka waiwaya, suka dan turo, suka zo suka ga yaro a cikin wani yanayi. Ha'a, to ita ba ita ƴar uwar baba tasa sai ya kasance kamar lokacin ita ma ta jikkata, ta samu kamar tsufa, tana ganin tafiya ta tafi. Da sai dawowa ta biyu sai ta tara makwabta, kuma Allah ya taimaka makwabta an samu makwabtan kirki, amma ba san me yake faruwa ba. A ciki har da akwai wani barista, Allah ya saka masa da alkhairi. To a cikin wannan tarawa da ta yi, har ta zo za ta tafi, ta ce to mun yi ka ba mu yaro mu tafi da shi can ya je ya karatu, ka ce za ka biya masa. Yaro gashi nan dai ya zama wani iri saboda azabtarwa. To amma me ya faru a ƙarshe? Ta ce to ita ba za ta mutu ba sai ta ida wani sako. Sakon shine ta tara makwabta ga baki ɗaya, ta ɗauko, dama Allah ya taimake ta, wannan haɗari da suka samu a nan kusa da su sun je, takaddun da suke na gidan da sauran wata gona da ita uwar yaron ta gada a wajen kakarta ita ma duk suna hannun ita wannan yar uwar mahaifiyar tasa. Abin sha'awa sai ta fito da wannan takardu saboda tsoron Allah da take yi, saboda tsoron haɗuwa da Allah. Duk abin da mutum zai ji tsoron haɗuwa da Allah, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata. Duk abin da zaka yi ka yi, idan ya riƙe ka, in akhazahu alima shadidun ko kuma alimun shadid, idan Allah ya riga ya riƙe ka akan wani abu wanda kai wanda ba daidai ba zai maka hukunci, to babu mai kwataka, kuma riko ne kakkarba wanda duk inda kake a rayuwarka sai ka ji cewa ina ma baka aikata wannan abin da ka aikata ba a duniya. Shine mutum zai fada cikin mutanen da suke nadama su ce ina ma za a dawo da su duniya, bana amal gairar lazi kunna na amal, mi aiki ba irin wannan wanda muka yi aikin ba. Amma Allah cikin ikonsa wannan mata ta ji tsoron Allah, ta ɗauko wannan takardu ta bayar, ta gaya wa makwabta, ta ba wa ɗaya daga cikin su wayannan makwabta wanda yake lauya ne. Allah ya saka masa alkhairi, na san yana jin wannan shirin, yana jin wannan, muna masa godiya. Kwanan nan abin ya faru, amma abin da ya ba da sha'awa shine wannan mutumin ya ce wallahi su ba su san haka ba, suka tashi suka haɗa kansa gabaki ɗaya, suka je suka shiga suka fita. Aka ce to shi wannan kanin baba nasa da yake cikin wannan gida da bai taɓa faɗa ba, alamu sun nuna cewa akwai zalunci a ciki, don haka ba za a bashi ya ci gaba da zama a wannan gida ba, ya tafi ya je ya nemi gida. A nan aka ko suka sallame shi, ya tafi ya je ya nemi gida. Wannan yaron aka tari mutanen unguwa, Allah ya saka musu da alkhairi, daga ciki wani ya ɗauki yarsa ya bashi, Aka yi masa komai, kuma yaro aka mai da shi makaranta, aka zo aka kula da rayuwarsa, gida ya zama nasa. Har ila yau mutanen unguwa la ƙara saka masa alkhairi, suka a cikin gidan akwai shago, aka buɗe shagon, aka zuba wa yaron kayan provision, ya dawo daga cikin makaranta da kuma abubuwan da suka shafi harkar rayuwa, gashi nan yana siyarwa, abin ya bunƙasa. Yanzu yaro ya zama babban mutum, Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ya kuɓutar da shi daga wancan zalunci. Shi kuma ƙanin baban nasa yana nan a cikin ha'ula'i, biredin ma da za a ci sai ya je ya yi maula. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa zalunci ko kuma ka cutar da wani ba shi da amfani, domin yana dawowa kanka. In ka aikata alkhairi, alkhairin zaka gani. In ka aikata sharri, sharrin zaka gani. Ai ko dan maraya ma ya faɗa a waƙarsa ko, in ka aikata alkhairi, alkhairin nan zai bi ka. To saboda haka muna godiya, mutane ya kamata mu dinga kula da cewa dukkanin waɗanda suka aikin alkhairi irin wannan gaba ce ta zo muka faɗa, ba sa son a faɗa din, amma mun faɗa dan ragowar al'umma su yi koyi, kuma mu gane cewa zaluncin ba shi da fa'ida. Idan muka sake kallo za mu ga yawanci yaran yanzu waɗanda suke, ko kuma in ce matasa da masu kuɗin yanzu, za mu ga duk irin waɗanda suka zauna barance ne a wani gida, a inda suka sha wahala, aka yi musu azaba azaba, wani zubin wanka ma ɗan ruwan ɗumin nan da ake yafawa ma ba za a ba su ba, sai na sanyi za a yi musu.
In kai fitsari a zuba maka ruwan
Duk irin abubuwa ga su nan nau'in azabtarwa, mu sani Zalunci ne.
Abinci ba za a ba.
Abinci wa zai baka maka koshi? In ma sai ma an wuce lokaci wanda in kwalsa ma za ta kama ka, kuma Lalatacce haka za ka ci cikin karewar Ubangiji, Allah ya kare.
Kuma lalatacce za a baka. Mara inganci.
Saboda haka muna so mu daɗa nuna wa jama'a cewa su gane wannan makaranta mai albarka tana kira kuma tana faɗakarwa akan dukkanin wanda Allah ya sa ya ji wannan karatu na wannan satin baki ɗaya, da wanda ma ba su ji ba. To wanda ya jin, falyuballighukum ga'iba ash-shahida, wanda ya zo ya ji ko kuma wanda ya ji a rediyo, to ya sanar da wanda bai ji ba, domin wannan musiba ce ga karfa. Kuma yawanci waɗannan wanda Allah ya wa arziki a yanzu, in ka bi tarihin su za su gaya maka cewa idan an kula da su, in ka waiwaya za ga suna kulawa da waɗannan waɗanda suka kula da su. Idan an zalunce su, za ka tarar cewa sun kau da kai, su kuma wanda suka zalunce su suna cikin mummunar rayuwa, rayuwa mara kyau, domin rayuwa ce in ba dan Allah subhanahu wataala yana so ya nuna karamcinsa da baiwarsa da jan hankali ga su al'umma su zamanto na gari, su ɗauki kowa nasu, da Allah ba zai ba mu misalin akan rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda suka riƙe shi suka tarbiyance shi, ga su nan, wanda ɗaya daga cikin ma bafannin nasa murna yayi da haihuwarsa, Allah subhanahu wataala yake ɗauke masa azaba duk ranar Litinin. Wannan ɗaya ne daga cikin irin karamci na duk mutumin da ya riƙe maraya ko kuma ya riƙe wani mutum wanda yake yana tare da shi ko yana tare da iyalansa, ba dan me, ba dan ya azabtar da shi ko ya cutar da shi ba, sai dan ya kyautata masa. Kuma a cikin wannan nukuda ta farko shine babu wani gida da Allah subhanahu wataala zai sa a riƙe wani bawan Allah ko almajiri ko ɗan gidan ko ɗan matar gidan ko ɗan ɗan uwa ko wane ne ko maraya, wanda Allah tabaraka wataala bai sa albarka da rahama a cikin wannan gida ba.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Zamu je sashin mu na talla mu karɓi wannan sako gare ka, Malam Hamisu.
Na saka kalikina mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ka tashar don mu yi ƙaruwa.
To madalla, masu sauraro, barkanmu da dawa a cikin shirin wannan rayuwa a wannan babban zaure, wannan babban makaranta, tare da babban malaminmu, jigonmu, uban tafiya, goga kasan hanya, Dakta Malam Nazir Datiya Sidi, wanda yake mana bayani akan maudu'in da muke yi. Idan yanzu ka tara shirin baka ji mu ba tun daga ranar da muke muna magana ne akan wasu matan Uba kenan, waɗanda suke gallazawa 'ya'yan mijinsu. Wasu kuma malam 'ya'yan ruku ne daman, ko yaya ko ƙani ya ɗauko su ya kawo su, sai kaga idan an zo sai a samu irin waɗannan matsalolin na kaga mutum yana ta azabtar da yaran da ya ɗauko. Kuma mun yi magana akwai nau'in azaba da suke gallazawa yaran nan, wanda kuma malam kake mana bayani dalla dalla, haka ba mu wani babban misali a farkon shirin, wanda kuma a yanzu alhamdulillah za mu ɗora malam.
To alhamdulillah, kamar yadda muka sake ji, wancan ɓangare ne na me, ɓangare ne na ɓangaren namiji. Haka na a ɓangaren macen ita ma an samu yar uwa wacce take kanwa a ita wacce take a gidan mijinta. To iyayensu da sun rasu su ma sai ta ɗebe su, sai shi mijin da yake Allah ya masa albarka, Allah ya jaddada masa rama, ya rasu. Sai ya ce ta ɗebo waɗannan ƙannan nata. Ta ɗebo wannan ƙannan nata guda biyu suka zo suka zauna. A cikin sha'awa a cikin wayannan ƙanne nata sai ya kasance ta ɗebe su gaba ɗaya ta mai da su kamar 'yan aiki, kuma tana gaya wa mijin cewa ita fa tana biyan 'yan aiki kuma yana ba da kuɗi ana ba wata wannan abu ya 'yan aiki. Yau da kan aka bata kuɗin sai ta riƙe su wayannan ƙannan, su take azabtarwa, su ne goge-goge, su ma su ne shara. Ta ƙi bari su je su koma makaranta, ko kuma ita ta kai su, ko kuma ta bari mai gidan shi ma ya kai su. Su za su yi wa yaran wanka, komai su za su yi, su girka musu abin sun tafi a makaranta. A cikin ikon Allah, Allah da yake alhaki
Ita a tunaninta tana ta yi rufa-rufa, abin ba zai bayyana ba.
ta yi Kuma ta fi son ƴaƴanta da su wa'annan. Ai kamar da aka faɗa, ai ɗana kowa ne. Shi yasa ai kwanakin ba muke gode hukuma da ta dinga shiga da fita ana gano guraren da ake azabtar da ƴaƴa ko ƴan uwa ko makamantansu, wanda ake sa su a ɗaki a kulle su, sai a ce mutum ya shekara 10 ka gan shi kamar ƙashi, ka ga mutum ya shiga. Yanzu iya mutum zai yi da wannan azaba da wannan musiba? Mace ce fa wacce take mutuniyar kirki, wacce take ta Allah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ta saba, ta zo ta samu mage ta daure ta, ta hana ta abinci, ta hana ta, ita bata bata ba, bata saki magen kuma ta zagaya ta ci kwarukan da Allah ya yi a halitto domin su zama mata abinci ba. Me ya faru a ƙarshe? Duk wannan halayya ta da musuluncinta da addininta, Ubangiji subhanahu wataala ya ga manzon Allah sallama ai mana bishara dan mu kula, dan mu gyara, dan mu shiga taitayin mu, yace tana cikin wutar jahannama.
Oh, billah.
Wannan fa wato ainihin mage ce wacce take alhamdulillahi dabba ce, darajarta da halittarta da kuma bata kai darajar halittar ɗan adam ba. Allah ya karrama ɗan adam.
Wanda ya shayar da kare kuma.
Kuma muna nan a cikin misalin ga wata ita ma ta zo ta shayar da kare, an ce karuwa ce. Karuwa ce irin masu yawon banzan nan, amma ta zo ta shayar, ta ga kare yana lallagi, ta shayar da shi, ta kulla, ta kwance mayafinta wa dan kwalinta a wata fadar, ta sa dan abu, ta ɗebo ruwan a rijiya ta bashi ya sha.
Fasikanci.
Wannan Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mata dukkanin zunubanta. So wannan ɓangare ne ma na dabba, ballantana na me, ballantana na dan adam wanda Allah ya karrama ya girmama kuma yake halifan Allah a bayan ƙasa, wanda Allah kafin ya halicce shi sai ya halicci dan adam, sai da ya tara mala'iku ya gaya musu cewa zai halicci wani halifan sa a ban ƙasa. Mala'iku a lokacin suke lokacin tunda ba su fahimci me Allah tabaraka ta'ala yake nufi ba. Allah subhanahu ta'ala in ya so ya fahimtar da kai sai ya fahimtar da kai, in kuma ya so ya sanya wani abu ya zama aya sai ya ɗauke fahimtarsa tunda komai nasa ne. Sai kuma sanda aka kai aka komo sai ya dawo da fahimta, sai izina ta bayyana. Wanda daga nan lokacin har suka wato ainihin risina suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, subhanaka allahumma la subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To wannan kenan ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin daraja da kima ta dan adam. Ga kuma misalin nan da muke bayarwa shine ita wannan mata ana tafiya a cikin ikon Allah, sai Allah ya kawo abokin shi mai gidan, kusan ɗa ne ma a gurin Allah ya ƙara masa lafiya, shugaban masu kuɗin jihar Kano Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ƙara masa taimako, ɗa ne a gurinsa. Ya zo ita wannan da ake azabtarwa ba ma wani kwalliya ce ba ma a bar ta yi kwalliya, ya zo su gaisa da wannan mai gidan, ya ga wannan yarinyar kawai sai ya ce yana santa. Ikon Allah, Allah mai haɗi, Allah mai yadda ya so. Saboda haka a nan matan nan sai da ta yi kutun kutun ta sake karya wannan abin da ya shafi wannan harkar soyayya ko ya ma aure ta, tunda tana ganin ita tunaninta ba ta son ko ita ko ƴaƴanta, ita wannan wacce ta riƙe ta zo ta fi su. Bayan wannan ya tafi, wani ya kuma zuwa dai shi ma sun zo Shi ma ya kuma ganin ta, shi ma mai arziki ne, mawadaci, mai mulki, shi ma ya ce yana son wannan yarinyar, nan ma ta sake rushewa. To abin da nake so in isar da masu sauraro shine abin da ya tafi a ƙarshe ba a daɗe ba, wannan mata da take ruguza wannan al'amura, take yin baba kere, take cutar da dukkanin wanda suke yan uwanta da sauran wanda duk suka zo gurinta, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe ta kuma.
Allahu akbar.
To ashe Allah da hikimarsa a cikin wannan kanne guda biyu wanda take musu wannan azabar, cikin ikon Allah sai kuma ittifaki ya tabbata cewa shi mai gidan ya auri guda ɗaya daga can ɓangaren dangi da aka haɗu aka ce ya ɗauki guda ɗaya ya aura ta zama a madadin ita wannan. To wannan ishara ce da Allah tabaraka ta'ala yake nuna mana cewa sai ka gama muguntar, sai ka gama zaluncin, sai ya gama cutarwar, ka gama azabtarwar, ƙarshe sai Allah ya kauda kai, wanda kake yi wa sai ya zo ya zama. Kuma nawa aka yi ko a harkar mulki ko a harkar abubuwa na rayuwa, nawa aka cutar, aka yi azaba, aka wulaƙanta, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ingancin abun, ya sanya mana ya zama misali a gare mu. Da haka ya kamata mu gane wannan rayuwa rayuwa ce takaitacciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ka zamanto a duniya kamar bako ne kai. Kun san shi bako dai ai ba za zo gida ya zo ya bi katifar mai gida ko kuma katifar yaran gida ya bi ya kwanta ilafi, har ma ya doko su ko ya koro su daga kan katifa su dawo ƙasa su kwanta, musamman a lokacin wannan sanyi. Ban sani ba DBC Academy, tunda kai wannan sanyin na ga alama baya taba ka, akwai madarar shanu da boga da pizza da shawarma kana ta ɗiba lahiya lau lahiya. To a ce wani bako ya zo gida ya hau kan gadon yaron gida ko mai gida ya tunkuɗo su kwanta a ƙasa, wannan misali zai yi kuwa? Kun ga wannan misali ba zai yi. Mu za su salama to mu zamanto a duniya kamar mu baki ne, mun zo za mu koma. Idan muka koma falilahi alhamdu, sai kuma mu riski abin da muka aikata.
Akramakallah, akwai batu akan wato mazaje da suke waɗanda suke ganin wato ba za su ko ba za su iya sa hankali akan ƴaƴansu ba, ko kuma ba su sanya me yake wakana akan ƴaƴansu ba, wanda da za su mauce magana. Akwai bayanai da cikin wannan shiri da ya gabata daga Comrade, shi ya nuna cewa wato ya kamata a ce iyaye idan sun zo wasu lokuta ya kamata su dinga kiran yaran, su dinga kallon fuskokin yaran. Ka fahimta eh? Ta hanyar fuskokin yaran, ta hikima ko haka su kira su gefe su dan yi magana da su, ta wannan suna iya sanin wato abin da yake ko wani ko wani abu dai da yake damun yaro, ko har ma ya kawo misali za su iya ya dan sai wani abu ya bashi haka ya ga yaya cinsa zai kasance, shin zai ci da sauri ne da gaggawa ko kuma zai ci a hankali da sauransu. To ta ɓangaren addini misali, wani shawara wato ya kamata a bawa su mazaje a yadda za su yi su dinga samun bayanai irin waɗannan?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani ga hadisi nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ko yaro matashi yanzu ka taba da hadisin zai karanta maka. Dama ai akwai hadisai wanda suke ma'arufai irin su duk sanda wani yake so ya dan dada tazakarar da kai sai ya ce la yu'minu ahadukum, to yana kwaɗayin wani abu na gurinka, to sai maka tuni cewa ba la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana maka tuni cewa dan abin da yake gurin nan naka shi ma fa yana da buƙata. Saboda haka sai ka dama da ya ja maka hadisin, to sai ka yi sadaka rasulul karim, sai ka dan sunna masa, to kaga kai ka samu lada kenan. Sannan hadisi na biyu shine akwai hadisi gashi na itaqillah haisu makunta, shi ma duk zaka ga mashahuri ne, kowa yana faɗar sa. To akwai hadisin shi ma da yake mashahuri, kullukum ra'in. Kullukum ra'in ɗin nan mashahuri ne, shi ma yaro ƙarami ma ya san shi, amma ya muke ta karantawa, ana fassara mana, ana ƙara tuna mana, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, amma ba mu aiki da shi. Mai gida akan kansa Allah subhanahu wata'ala tun kafin ma ya auren ya tsara masa layi. Layin da aka tsara masa, manzo Allah sallama ya kare mana bayani, wanda zaka auri ma'abociyar addini kowa ka kawo ta ita ta sani cewa duk gidan da yake da maraya, manzo Allah sallama ya tashi a maraya, duk gidan da yake da maraya manzo Allah sallama ya ga mana arzikin gidan ba zai gushe ba, albarkar gidan ba za ta gushe ba, alkhairin gidan yana nan ba zai gushe ba, kuma an ci gaba da samun ɗaukaka. Kai kanka mai neman wanda ka riƙe maraya, duk abin da ka tunkara Allah zai buɗa maka albarkacin wannan maraya, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa nuna.
Nuna mana yadda ya kamata mu kishin ƴaƴanmu ko da ba mu muka haife su ba, mu kishin al'ummarmu ko da ba mu muka haife su ba, mu kishin dukkanin waɗanda muka gani Allah subhanahu wataala ya sallada nauyinsu a kanmu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Su iyayen gida, kamar yadda aka yi wa kuma da Allah ya saka masa da alkhairi, ai naji yayi duka yadda ya kamata, kuma ya fito da dukkanin irin nau'in azabtarwar, shi sa ban ma maimaita ba, domin ba ma maimaita karatu, wani lokacin ɗori muke akan abin da aka yi, musamman su ma wanda su ma suna ta mu'amala da mutane, wanda naji wata kisa da ya bayar wacce yana koya koma ya ban nan yana komawa yadda ya fara da ita. Allah saka da alkhairi, muna godiya. Sai dai ƙarin haske da zamu ƙara. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ba mu amana. Duk mutumin da yake riƙe da gidansa, babu wanda yake da riƙe da gida in dai ba talar suru ba ko kuma sokon sokwayya, a ce baka ganewa ma da gidanka idan ka shigo me yake faruwa da 'ya'yanka. Daga sanda kai sallama yadda za su zo su yi sannu da zuwa ma shi waye, kowanne ka kalle shi za ka gane. Sannan a yaron ma za ga ai wani yana ramewa, duk wanda baya samun cin abinci baya kulawa za ga yana ramewa, ko ga fuskar fatarsa tana tamushewa, ko kuma ga ganshi kullun dai a makala a wani guri. Daga haka zaka gane. Kuma ya kamata iyaye mai amfani da wannan dama mu dinga jawo ƴaƴanmu a kusa da mu, mu dinga ƙaunar su, mu dinga fita ma da su, dan alawa ne dan biskit kana siya, shine yaro zai ƙara martaba ka, ya ƙara sanin cewa in ma da wani abu ba zai ji kunyar ya gaya maka ba a hanya kuna tafiya, tunda dama an san yara ba sa ɓoye maganganu. Saboda haka dukkanin wanda yake mai gida ya kamata ya dinga gane me yake faruwa a gidansa, kuma a dinga zama ana tattaunawa. Wannan wata shawara ce ma nake so in kawo ta, wanda masu gida ya kamata a dinga su dinga zama da 'ya'yansu da iyalan, suna tambayar yara cewa yau me kuka aikata na aikin alkhairi, sannan me kuka aikata wanda yake ba daidai ba, ku taru ku zauna ku gyara a tattauna. To kai wani kai aikin alkhairi, ga wata kyauta na baka, ga kai wani kai ba daidai ba, to ka gyara. To irin wannan yana da kyau mu gane cewa lalle zaman gida zama ne wanda yake abin da bature ke cewa teamwork, zama ne na kwalabo na kalmaki, zama ne na haɗin kai, zama ne na teamwork, zama ne wanda za a gudu tare a tsira tare. Allah ya gaya mana.
Dakta, Allah ya gaya mana me?
Allah ya gaya ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum.
To ita nake so na kawo.
To ta zo a daidai.
Wallahi malam, ita nake so na kawo. Shin wannan ayar akan wa tafi magana tsakanin miji da mata?
Wannan tana magana akan duk gabaki ɗaya, amma musamman mazaje. In general. Kuma Allah ma bai ci ba cewa ya ayyuhan nasu ba, cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Kun ga tana tabbatar da cewa aikin alkhairi yana tare da mutumin da ya imani. Ba laifi bane ana samun wanda ma bai imanin bai aikin alkhairi, Allah ya sakanta masa ayyanan duniya idan Allah bai yi yana da rabo a lahira ba. Amma wanda yake da rabo a lahira a bashi a nan duniya, kuma a lahira a bashi. Saboda haka Allah yana faɗa ne, ya ma'ana Allah yana zakarar da mu ne mu akan, yana faɗa mana ne mu akan mazaje, tunda yawanci duk gabaki ɗaya a harkar rayuwa ta mu zamantakewa na ‘'ya'ya na iyali, ar-rijalu ita ce ita ba ayan nan taka ce, ar-rijalu qawwamuna. Shi ma na faɗa idan abin da ake faɗa ta, ai duk sanda maza suke so su hau wuyan mata, to ita suke amfani da ita. Sai a ji da kin ɗan yi wani burabura sai a ce miki ar-rijalu, to an miki bulala kenan. An san abin da Allah ya faɗa ne, ba wanda ya sai ya kauce masa.
Yanzu ma da ka hawo ka tsaho wannan ɗan ɓangaren da zaka tafi wannan bayanin, ita na hararo.
Yawwa.
Sai ka ƙara nuna karama, sai ka ƙara nuna karama ka.
Malam, kamar yau muna ta ana ta bayani kamar yadda kai magana, kuma nake son ƙara tunatarwa. Abin da yake bani mamaki, yake ban tsoro, nake mamakin wasu mazan a irin wannan lokacin shine wai sai kaga ana azabtar da yaron, sai kaga wai mijin yana shi mahaifin kamar bai sani ba. Ni ina ganin cewa a matsayin miji magidanci na gida, wanda ragamar gida take a hannunsa, wanda shi ma nauyin gidan gaba ɗaya ka tokan nasa ne yana hannunsa, kuma so ake dinka la'akari yana kallon abin da yake zuwa yake kawowa. Amma sai kaga wai ya zo gida, yaro ya wuni da yunwa, ko yaro ba a yi masa wanka, ko yaro ma yana yawo baya zama a gida saboda uwarsa ba ta gidan, ko ana ba shi abinci ana ware shi daga cikin 'yan uwansa, ko makarantar ma da yake wataƙila ma ba shi yaron baya yi. Sai ka ga mijin Wai bai san da wannan abun ba, duk da wasu an ce ana sihiri irin bokaye suna rikitar musu da ƙwaƙwalwa. To ina kuma waɗanda ƙwaƙwalwa su take a natsa ba rikitar musu aka yi ba, menene dalilin da yasa mazan ba sa iya gane waɗannan abubuwan da ake kai?
To ai wannan dalili ma mai sauƙi ne. Rashin mutum ma bai san aikinsa ba.
Gaskiya ne.
Ai a matsayinka na mai gida ya kamata ka zama cikakken mai gida.
Alfanu.
Zaman ka na cikakken mai gida shine zai daɗa tabbatar da ingancin gidanka. Ya tabbatar da kana ɗaya daga cikin wanda manzon Allah sallama zai alfahari da ku, wanda kuka riƙe gida kuka bi duk tsarin da shari'a ta tsora muku kuma kuka yi koyi da manzon Allah sallama. Manzon sallama ya gaya mana la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Duk abin da na zo da shi na tsari, na kyautatawa, na kula, na tarbiyya, na abin da ya dace wanda shari'a take so ta karɓa, to duk sai mun yi koyi da irin wannan.
To malam, wani lokacin ba a bitin intelligent din shi mai gidan, ai baka nan, ko ai amfani da wata damar hankalinka baya gurin ko baka zaune a wannan gidan, ai amfani da wannan damar.
Kamar yadda Hamisu ya yayi tambayar.
To ai shi kullum kullum idan har matar mai gida ta yi bitin din intelligent ɗinsa, to kamata ya mu gaya masa mu ce to ita ce mai gidan, ba shi ne mai gidan ba.
Ya zama
Ya zama talasuru, ai ya zama ba shi da wani amfani a matsayin abin da Allah subhanahu wataala idan an je lahira daga cikin tambayoyin da za a yi maka, kai za a fara tsayarwa da 'ya'yanka da iyalanka kafin a tambayi kowa, kai za a fara tambaya, ai kai ne shugaba.
Gaskiya ne.
Haka ai kamar ko shugaba, kamar yanzu nan gidan rediyo mai albarka, ai akwai shugabanni. Idan wani abu ya zo na alkhairi, su ake fara yabawa, su ake fara yaba. Duk wani shirye-shirye na alkhairi da ake yi ba su suka ba da dama ba. To Allah ya saka musu da alkhairi. Haka a matsayin ka na mai gida, idan ka je kai aiki na gari ka kula da iyalanka, tun daga waccan aya da DBC Academic Alhaji Hamisu Musa Sidi ya taho da ita, Allah ya hasko mun na ɗauke ta na gaya masa, na tuna masa ita. To wannan yana nuna cewa duk mutumin da bai ma tsaya yayi abin da ya kula da gidansa ba, ya kula da tarbiyyar ƴaƴansa ba, ya kula da dukkanin abin da addini ya shar'anta ba, gaba ɗaya ya ruguza manufar da Allah ya ɗora masa ta riƙe iyali akan maganar hidimar aure.
To malam, a wannan gabar da kai wannan zancen, sai wani abu ya faɗo min. Wato ita dai mutuwa dole ce. Kuma kowa sai ya yi ta.
Haka yake.
Kuma duniyar ba hutu.
Haka.
Kana kan wancan, kana kan wancan.
Haka.
Ka faɗi wani abu, ina sauraro, ina towa a hanya, kana ku buɗe kunnen ku zaka ba da wata kissa ta ɗan Katsinan nan. To ni ma a buɗe kunne zan faɗi wani abu.
Allah ya saka da
Duk mutumin da yake yin wani abu na ba daidai ba, da Allah ya ɗauki wannan ya sa ta a zuciyarsa ya dinga tunawa in layin ya zo zai yi shi.
Masha Allah.
Za a tashi alkiyamar Allah. Idan an tashe ta, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta.
Kaga malam.
A'a.
Eh bana ai tunda muna tare, ci gaba, dora mana karatu malami.
Dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta ba. Wai zaman da za a yi a cikin wannan zaman yaushe ne? Har zuwa yaushe? Shekara ɗaya za a yi, 2, 3, 4, 5, 100 miliyan 70,000, nawa, yaya zaman? Yana da adadi?
Zaman aljanna A dukkaninsu khalidi na fiha ne abada.
Aljanna ko wuta?
Wanda ya shiga aljanna, ai duk wanda ya shiga aljanna a cikin rahama ta Ubangiji, khalidina fiha abada.
Malam, ɗan kace ne?
Duk wanda ya shiga cikin aljanna, ai shi wannan ba fitowa.
Permanent seat.
Eh, permanent seat kenan. Wanda ya shiga wuta, shi akwai yan khalidina, akwai kuma waɗanda bayan an sassama su, so sannan kuma an murza su, an dan wanke, sannan a jefa su a dawo da su gidan aljanna.
An wanke su. To yan Permanent wutar.
Yan famanan wuta wannan khalidina su ma fiha ne abadan su ma.
A nan za su dawwama a
A nan za su dawwama, ai babu ma ma'ana babu limit, babu iya lokacin da za ka ƙididdige ka ce ga iya abin da za su yi.
Allah ya kuma
Illa ma sha Allah.
To an ji.
Sai in ya ga
An ji? An ji?
Na.
Allah baya sabon aiki.
Haka yake. Kuma alhamdulillah, kamar da Malali Wali ya mana wannan tuni shine kullu nafsin, Allah ya ce, za'iqatul maut.
Gaskiya ne.
Allah ya faɗa mana babu makawa, duk abin da kake yi ka sani wallahi za ka mutu.
Ka mutu gaskiya.
To tunda mutum ya san zai mutu, kuma Allah ya tabbata, kuma ta tabbata, ita ma mutuwar sai ta mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Haka Allah yake faɗa, fala bi shay'in nukazibu rabbana walakal hamd. Wannan duk sanda aka yi wannan aya aka karanta, aljanu da suke gebe da mala'iku abin da suke faɗa kenan. Babu wani abu da Ubangiji zai faɗa da suke karyatawa, duk abin da Allah ya faɗa sai ya faru. Mutuwan ma za ta mutu, za a zo Ubangiji zai kasance shi kadai.
Yayi tambaya.
Ina
Shine Allah ya ji kan kala rawi yake cewa lokacin ka san shi wa'azinsa mai barkwanci ne. Yace to idan an zo lokacin shi ma marigayi Allah ya ji kan Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya kara musu rahama. Yace to wai idan aka yi wannan tambayar, to limanul mulkul yawma, idan Allah ya wannan tambayar, yace to sai yace wai sai ya juya wajen babanmu marigayi, yace to kaifa. To alhamdulillah, mu gane cewa duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah lafiya, ai yanzu an zo za mutum yana aiki sai ya ce ai ni ban sani ba, yanzu in na mutu ban san me zan riska ba. Duk kowa ƙarya ne.
Wanda baka san me zaka Bayan ka karanta Ko baka je makaranta ba, Ya sani ko
Duk abin da kake yi ka sani. Ko gyara in ji dan kwairo ko ya sani ko bata ya sani. Saboda haka mu gane yin wa yaro azaba, yin wa yaro wulakanci, tozarta al'umma gabaki ɗaya ma ya haramta a cikin addinin musulunci.
Baka ma san wani yaron ne zai rene ka so.
Baka san wa zai taimake ka ba. Yanzu a gurguje, yanzu akwai wani yaro wanda lokacin da yake zuwa gurina, abubuwan da ya shafi harkar gidansu, in za su dan yi wani abu, wallahi sai ya zo, ban so na faɗa ba amma misali ne, an dan bashi dan wani abu ya kai gidansu. Wallahi cikin ikon Ubangiji Allah sai ya masa liɗifi, sai ya zama babba yanzu ƙasar kuma mai kuɗi. Ina gama ko ni sai ya shanye ni ya dame ni.
Anya malam, barin buɗe
Kwarai kuwa, ai to ai abin sirri ne.
Wai akramaka Allah, Wai azabtar wannan gaba ɗaya a tattare, a dunkule, a taƙaice, Wai
Na'am. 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 Zalunci ce.
Kuma da gangan.
Addini, rashin addini ne yake jawo ta?
Ba rashin addini bane.
Sannan ina mafita?
Mugunta ce da rashin sanin ya kamata. Ai dukkaninmu muna cikin addini, tunda kowa kulli mauludin ko yuladu ala fitratil islam, kowa an haife shi a cikin musulunci, har ɗan kafiran ta, har ɗan kiristin ta haihu, to wannan musulmi ne ƙwarai kuwa, har sai illa anna abawaihi an yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, har sai dai su iyayen. Kaga anan manzala sallallahu ya gaya mana cewa kaga tasirin iyaye kenan a wajen tarbiyyar gida, ko su iyayen mace da mijin su tarbiyyantar da yara akan abin da ya dace, ko kuma su tarbiyyantar da shi akan abin da bai dace ba, ko kuma su yi azaba su jefa kansu a cikin musiba. To wani yaron yanzu da ya zama lokacin da aka yi corona nan, ai ni corona nan da aka yi lahiya lau aka yi ta a sama. Ina gaya maka da ya zo kawai ya dan dawo ya yi gaisuwa, malam kana ne? Ina gida a kwance abuna. Da ya biyo sai ya ce to ga dan wani abu, ba na ƙirga sai na shiga ɗaki, sai ya ce hajiya ƙirga wannan, faɗi abin da kike so. Ta ce a kawo shawarma, a kawo pizza, a kawo gurasa, a kawo gasasshiyar kaza. Ce hajiya mu ci gaba da addu'a, wannan cuta Allah ya yi mana, sai Allah ya yi mana.
Ci gaba da addu'a.
Kwarai da gaske, Allah ya yi mana.
Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, lokaci ya cin mana. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu jagorori na gari. Ka taimaki waɗannan tasha masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ka ɗaukaka wannan shiri mai albarka, ka ƙara ba mu ikon ci gaba da kawo muku wannan shiri ba tare da gajiyawa ba. To masu sauraro, a madadin abokin aiki da kuma ɗan autan shirin
Hamisu Musa Sidi
Aliyu ɗan mutanen gidan Wali.
To Asma'un Kano da Jiga nake ce Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar da FM Murya Zamani tare da babban dakta, ai da shi na fara.
Kuma Allah ya ƙara annabi daraja.
Amin, amin.
Kullum a rufe da wannan.
Amin, amin. To malam, muna godiya sosai.
Mun gode.
Na'am.